Ku zo mu taya Najeriya murna a yau ɗin nan. Domin 'yan majalisar wakilan Najeriya sun nemi gwamnatin tarayya da ta gaggauta dakatar da yarjejeniyar Samowa da ta tayar da ƙura a waɗannan lokutan. Inda wannan zaman ya kasance ne a yau 9 ga watan Julai 2024, 'yan majalisun suka ce suna buƙatar gwamnati ta dakatar da wannan yarjejeniyar ta Samowa, musamman akan ɓangarori guda biyu inda ya tada yamutsi a ƙasar Najeriya. Kazalika kuma ɗan majalisa Honorable Aliyu Madaki, wanda ya tabbatar da BBC wannan bayanin, ya ƙara da cewa majalisar wakilan ta nemi ministocin da suka wuce kan gaba wajen sa hannu a wannan yarjejeniyar da su gurfana a gabanta tare da kuma bayanan waɗannan abubuwan domin a fayyace kowa ya san me ke faruwa. A zuciyata na ce bravo to majalisar wakilan Najeriya. In yanke muku labari ya koma gajere kuma, suka rufe bayanan da cewar wannan shine ƙudurinsu da kuma fatan su. Waɗanda ba sani ba, kusan kwana 6 ta suka wuce an shigo da dokar Samowa, inda daga cikin dokar akwai wani wuri da aka magana akan human rights, ma'ana ɓangaren da yake magana akan equal tsakanin mace da namiji. Bugu da ƙari kuma za a iya auren jinsi, ma'ana namiji auren namiji, mace ta auri mace. Inda wannan magana ita ce ta yamutsa hazo. Malamai daga ɓangaren addinin Musulunci suka soki abu, kuma fastoci ma daga ɓangaren Kiristoci suka fito suka soki abin, suka yi fatalai da shi. A yanzu dai haka, alhamdulillah, yan majalisar wakilai sun tsaya tsayin daka har sai sun ji inda aka kwana akan wannan yarjejeniyar. Shin wace addu'a za ku yi yan majalisar wakilai? Sannan wace addu'a za ku yi waɗanda suka sa hannu akan wannan doka dan kawai a ciwo bashin dala biliyan 150? Allah ya sa mu dace. Kar ku manta da application din Hamdala Data. Data su tana da kyau, za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading.
Subscribe my YouTube.